To masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Lafiyarka Jarinka. Kamar kullum, shirin Lafiyarka Jarinka shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da masana a ɓangaren lafiya waɗanda suke fayyace mana abubuwan da suka shige mana duhu a ɓangaren lafiya. A yau ma muna tare da Dr. Bashir, wanda zai fayyace mana abubuwa da suka shafi ko kuma suka danganci ɓangaren kansa, wato cutar daji. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance da Dr. Bashir. Assalamu alaikum Dakta, barkanka da shigowa cikin zauren shirin Lafiyarka Jarinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dakta, mutane da dama ana ta maganganu ko kuma ana tunanin cewa kansa, kansar kaza, kansar kaza, wato cutar dajin ciki, cutar dajin mama, cutar dajin bakin mahaifa, ga sunan da iri daban-daban. To muna son mu duba a sassan jikin ɗan adam, ina ne cutar daji ba ta kamawa da kuma ina da ina cutar daji take yawan kamawa?
To wannan tambaya ce mai kyau da kuma masu suma kallo da saurare, insha Allah in muka kammala za su fahimta. So yanayin jikinmu ko kuma halittarmu ta ɗan adam, yawanci wa rayuwar an fara ta abin da ake kira daga cell ko daga ƙwayan halitta. So daga nan yake tafiya ya koma, in ya haɗu ya haɗu, sai ya zo ya bada abin da ake kira tissue ko. So daga tissue sai ya koma sai ya bada organ, wato sassa ko ido ko fata ko ƙashi. Kin ga wannan organs ne. Daga nan suka haɗu suka haɗu sai su bada abin da ake kira system. So system, kin ga a jikin mutum akwai ɓangaren da iska yake sarrafawa ko, akwai kuma ɓangaren da kawai markaɗa abinci yake yi, akwai ɓangaren halittar mutane yake yi, reproductive system. So kowane system da Allah ya tsara shi, akwai abin da ake kira kamar building block, wannan cell din. So wannan cell din yadda yake girma, kin ga ai lokacin da muka zo duniya ai ba haka muke ba ko? Kuma yanzu mutum ya girma, nan gaba zai tsufa, haka haka har ƙarshen rayuwa. So su ma wayannan cells din suna tafiya mataki mataki. Akwai lokacin da suke da abin da ake kira lifespan, shine lokacin da wasu kwana 120, wasu shekara ɗaya, ya danganta da tsarin da Allah ya yi wa jikin mutum. Wasu za su mutu, wasu su zo, kai ba za ka sani ba, kai ba za ka gani ba, la'alla sai in abu. To idan waɗanda ya kamata lokacin mutuwarsu su mutu ba su mutu ba, har wasu suka zo, to shine ake samun abin da ake kira tumor, kumburi. Wani daga kumburin nan, idan ba a cire shi ba ko ba a yi aiki ba ko ba a ƙone shi ba, sai ki ga ya burkiɗe ya zama ciwon daji. So virtually ko ina na sassan ɗan adam zai iya kamawa da ciwon daji, except some few wurare, tun da kamar yadda na gaya miki cell cycle din, yadda cycle din yake tafiya. So kowane ɓangare akwai lokacin da Allah ya ɗiba mai ya gama aiki. To in ya ƙi mutuwa ko kuma ya mutu ya taru, so sai ki ga ya zo ya taru. So in muka faro daga kai zuwa ƙafa, sai mu ɗauki brain as an organ ko. So akwai duk wannan sassan na ɓangaren ƙwaƙwalwa, cerebrum, waye, pituitary gland, duka zai iya kamuwa da ciwon daji da ake kiranta brain cancer. So tana da wahalan management. Well, cancers ma in generally suna da wahalan management, suna da tsada, saboda yawa mutane suna presenting late. So ba mu da attitude na cewa bari in je check up a duba ni duk shekara ko duk wata 6 a duba a gani a ban shawara. In daga farko farko aka gani, wanda za a cire a cire, wanda ma bai yana ma da risk factors, za a iya ba shi shawara. It could be daga diet ɗinsa ne, it could be gado ne, zai iya kasancewa daga muhallin da yake shiga aiki ne da sauransu, ko kuma yana ɗauke da wata cuta da za ta iya ba shi wannan abu. So in ka ido, akwai wacce ake kiranta retinoblastoma, za ki ga tana kama yara su zo da ƙaton ido, ki ga ido yana girma. Akwai kuma wacce take kama muƙamuƙi, wacce za ki ga haƙwara sun fito sun dawo. So yawanci head and neck komai zai iya kasancewa daga jijiya ne, daga ido, daga ƙwaƙwalwa, daga ƙashi, daga fata, daga sinuses, duka za su iya birkiɗewa su bayar. So haka in muka taho ƙirji, fata ma tana ɗaya daga ciki, especially yanzu. Me yake jawo skin cancer ne?
Shine yawanci kin san mu nan saboda zafin rana Allah ya yi fatan mu da duhu. So wannan duhun baiwa ce da albarka da Allah ya yi mana domin so amma yanzu mutane sun ce ba sa son shi wannan duhun, ana ta shafe-shafe.
Shafe-shafen mai, musamman ma mata.
In the next 5 to 10 years, muna da rai da lafiya, ba ma fata, amma za ta iya yiwuwa da yawa mutane za su zo da a lot of skin cancers da kuma kidney failures, saboda waɗannan abubuwan da yawa an yi banning ɗinsu a ƙasashe da yawa. So mu, I don't know, mutanenmu sai sun shigo, sai sun yi kuɗi by all means. Mutanenmu kuma su ma sun yi buying idea ɗin, sun shiga ciki saboda ba su san illolin ba, ko kuma ba a faɗakarwa, ko ana faɗakarwa son rai da son zuciya. So wannan baƙin ana goge shi, melanin ne. So melanin kuma is protective to fata, yana kare fata daga samun zafi na rana da muke a wannan yankin. So in mutum ya goge shi, mutum ya canja abin da ake kira DNA. So DNA yana mutuwa, dama zafin rana zai iya canja shi. Yana canja shi sai kiga fata ta fara wari ko ta fara dabbara dabbara. Kuma waɗannan abubuwan da ake shafa su ko ake allura ko ake fesawa, yawanci jijiyoyin jini suna ɗauka su kai koda, su kuma kashe koda suke. So a ɗayan za a zo da kidney failure, in ba a zo da skin cancer ba. Wani kuma zai iya zuwa duka, ga kidney failure ga skin cancer. So duka waɗannan abubuwa hakan aka ɗauki ƙashi, shi ma ƙashi zai iya kamuwa, wacce ake kiranta osteosarcoma. So in kika ɗauki ƙirji, tunda muna ƙirji, akwai hunhu. Hunhu yawanci saboda shan taba ko shan hayaki ko shan giya, so duka shi ma yana zuwa da lung cancer. So haka still a ƙirjin akwai hanta ko? So hanta ma tana zuwa ba liver cell carcinoma, ciwon daji na hanta. Zai iya yiwuwa saboda shan giya ko kuma ƙwayar cuta ta hepatitis B virus. So duka waɗannan abubuwa suna yi. So muka tafi ciki, shi kuma akwai wacce kike ta magana, wato gastric carcinoma ko kuma ciwon daji na timbi. Dan shi ma is very common, especially a Asia, wajen China, India da sauransu is very common.
Sun fi samu a can.
Sun fi samu. So mu ma yanzu abubuwan tunda muna adopting lifestyle da abinci da shaye-shaye, yanzu mutane suna zuwa da ita. Then sai kuma ta kayan hanji wanda ake kiranta colonic CA ko kuma da can colorectal, da can tsakanin junction tsakanin hanji da dubura. A nan wurin akwai rectum da yake ajiye bayan gida, temporary storage, in mutum ya ji shi yake zuwa. So nan ma yana kamuwa. So waɗannan su ne major ones ɗin. Sai kuma idan muka tafi ɓangaren reproduction, wato ɓangaren haihuwa, shine akwai na ɓangaren mata akwai ovarian. Ovarian kin ga gidan kwai ne, ovaries, yadda nan mace duk wata take saki.
Na bakin mahaifa kenan.
Ovary can, ovary na tafi Can headquarters ɗin kwai, inda kwan mace yake.
can.
So nan ma yana kama, ana kiran shi ovarian CA. Then akwai kuma cikin mahaifar, ita kanta shimfiɗarta, so ita ma tana kamuwa, wanda ake kiranta endometrial cancer. Then sai kuma bakin mahaifar wanda ake kiranta cervical, ita ma duka tana yi. Kin ga duka wannan ɓangaren reproduction ne, ɓangaren haihuwa ne. Sai kuma na maza, shi kuma kin ga wajen mafitsara akwai duka, kowa yana da bladder. Bladder shine wani wuri da ake tara fitsari ya taru. In ya taru ne mutum yake zuwa ya je ya yi. So ita ma wasu sukan zuwa da abin da ake kira bladder cancer, ko mace ko maza. Sai na maza kuma akwai abin da ake kira prostate. Kin ga shi ma ɓangaren reproduction ne. So wayannan su ne major. Still a kayan cikin, especially a yara, za ki ga suna zuwa da kansar ciwon daji na koda wanda ake kiranta Wilms tumor, renal cell carcinoma. Manya ma suna da zuwa da ita, yara suna zuwa da ita. So virtually duk jikin mutum za ki ga zai iya kamuwa da ciwon daji, ko kuma na tsoka wadda ake kiranta rhabdomyosarcoma, ita ma duka tana bayarwa da sauransu. So wayannan su ne dai a taƙaice wurare da tafiya
wuraren da da cutar daji take iya kama jikin ɗan adam.
Sauransu. So wannan shi ne.
To a masu kallo za su ce, to za mu so, tun da ka riga ka lissafa dukkanin wani sassa na jiki daga sama har ƙasa, amma za su so su ji wuraren da kansa ba ta iya kamawa, kuma me yasa ba ta iya kamawa.
So akwai still a ƙirji mun yi missing ɗin shi, which is very common, breasts, wato mama, na mata da maza. So ya fi mu a mata saboda yanayin halittarsu na shayarwa da sauransu. So wannan shi ma is very common a nan ƙasar. Akwai kuma ta white blood cells. Su white blood cells, Allah ya sanya su su kasance kamar su ne rigakafin jikin mutum, da abin da mutum ya sha ko ya taɓa ko ya ci, ƙwayoyin cuta suka shiga, su ne sojoji.
Na jini.
Na jini. To su ma suna zuwa, wanda ake kiranta leukemia. Akwai kuma na lymphoma, ita ma ta jini ce, ta lymphocyte. So jini ma shi ma yana zama affected, tunda jini ma is a tissue. So komai zai iya kamuwa da sauransu. So wannan shine virtually. Da kuma ma yanzu tunda lifestyle na mutane in terms of abinci, socio-economic status na mutane, mun yi adopting rayuwar wasu Turawa ko wasu da muke sha'awa saboda internet da ilimi da exposure da sauransu.
Duk komai ya canja.
So za ki ga yanzu sababbi ma suna zuwa wanda da ba a san su ba. So wa'annan shi, so virtually yana kama ko ina, kamar yadda na faɗa, muscle. In kika ce heart, ita ma is made of muscles, duk tsoka ce a cikinta.
Yawa, zuciya. Wasu suna ganin cewa ba a taɓa samun cewa wai mutum yana da kansar zuciya ba.
So duka ita ma. Eh, to aikin gane bincike da kuma ilimi. Kamar yadda na faɗa, wannan classification din zai iya kasancewa tsoka ce. Kin ga zuciya tsoka ce, tana iya kamawa.
Tsoka ce sosai.
Za ta iya kasancewa epithelium ko kuma jakar ita zuciyar ko jakar hunhun. Akwai mesothelioma. Mesothelioma akwai ta, jaka ce da take zagaye da hunhu. Ita kuma ta zuciya ana kiranta myocardium, ita take jakar da Allah lulluɓe da zuciya.
Lulluɓe da zuciya.
So kowanne tissues ne kuma cells ne, kowanne zai iya birkiɗewa ya zama cancerous. So wannan shine a taƙaice.
To masu kallo da sauraro, kuna dai jin daɗi, kuna dai jin yadda tattaunawar mu yake kasancewa tare da Dr. Bashir a kuma wannan cuta ta daji, wanda muka mika mai tambaya akan wani wurare ne jiki wannan cuta ta fi kamawa a jiki, wanda ya mana bayani akan irin daga farko har daga saman kan mutum har zuwa ƙasa, inda wuraren da wannan cuta zai iya kama mutum ɗan adam, jikin ɗan adam. To dakta, idan aka ce cutar kansa, ana kafin mu zo ana iya warkewa gaba ɗaya, kowane irin cutar kansa, wani alama aka fi ganewa cewa wannan cutar kansa ya kama shi?
To, ya tambayar tana da faɗi, ya danganta ina ne.
Tunda abin da ya sa na yi shi a dunkule, tunda an ce kansa ne, kansa ne na huhu, ko kuma kowane kansa yana da nashi alamomin, kowane ciwo, kamar a ce kansar huhu alamominsa daban, kansar ciki alamominsa daban.
Eh, kowanne ya danganta da me aikin shi. Misali hunhu, me aikin hunhu? Gaseous exchange. Ki karɓi oxygen, ki fitar da CO2. So idan aka samu matsala da shi, kin ga mutum zai iya zuwa da alamomi wanda suke nuna matsalar hunhu ya taɓu, kamar mutum ya daɗe yana tari sama da sati 3. Amma generally idan ta yi nisa kuma, kansa yawanci tana da alamomi guda uku, shine mutum zai dinga ramewa, jini zai dinga ƙonewa, da kuma rashin cin abinci. So yawanci wannan ta je last stage.
Ta je last stage.
Shine last stage.
Ta je kololuwa.
Ta je ƙarshe. So yawanci ta wuce stage 2, 3, 4. So yawanci wannan palliative ne, yawanci ba magani in ta je wannan stage ɗin. Amma in tana stage 1, stage 2, za a iya yin surgery. Idan kumburi ne, a cire shi. Idan kuma za a yi ƙone shi, radiotherapy, a ƙona wurin. Wani kuma sai ka haɗa mai da chemo, magunguna. A yi chemo, a yi surgery, a yi kuma radiotherapy. So kowanne kuɗi ne mai zaman kanshi. Wata ma ga kuɗin ma babu expertise ɗin da da za su yi.
zai maka aiki.
Alhamdulillah, mu a Kano yanzu muna da Kano Cancer Treatment Center. Duka ana yin chemo, ana yin radio da sauransu.
Masha Allah.
So world class facility.
To amma ana iya warkewa ga wannan cutar, tunda ana ganin cuta ce da ta da irin tana da tsada kuma tana da haɗari?
No.
To ana iya warkewa?
Eh, ana iya warkewa idan mutum ya zo da wurwuri. Shi sa anan nake ta kira da mutane a dinga ƙoƙari ana kowa at least ka samu likitanka ko kuma ka samu asibiti mafi kusa da kai, ko na kuɗi ko na gwamnati, wanda za ka iya zuwa a dinga duba ka koyaushe. Yawanci ba ma zuwa da wuri saboda wahala ko tsada.
Ko kuma halayya ta ma'aikatan suna kyarar marasa lafiya, duka yana hana mutane su zo, ko kuma babu asibitin a yankin mutum, sai wasu tafiya kafin ya je wurin. Da kuma ƙarancin, duk da yanzu alhamdulillah gidan TV da rediyo ana ta faɗakarwa, amma yet aikin ba ƙarami ba ne. So ana warkewa inda mutum ya zo da wuri aka gano, ana samun survivors. Amma idan ya wuce mataki na uku, na huɗu, ya warwatsu, za ki ga wannan palliation ake yi. Palliation shine ciwon nan ba magani, kawai in mutum ya zo da ciwon baya ka ba shi magani, in yana tari ka ba shi maganin tari, in yana baya bacci a ba shi maganin bacci. So usually late presentation shine matsalar mu a wannan yankin namu.
To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallo, kar ku matsa daga akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin Lafiyarka Jarinka daga tashar Muhasa, wanda muke gabatar da shirin tare da Dr. Bashir a kan kuma cutar daji wato kansa, wanda muka faro da tattaunawa daga sassan jiki inda cutar kan iya kamawa da kuma irin matakan da ya kamata a bi wurin ganin al'umma sun kare kansu ko kuma sun kai kansu ga asibiti a kan lokaci. Dakta, a wani irin matakai mutane kamar waɗanda ba su da shi da kuma waɗanda suke da kamar gado, kamar misali babata tana da shi ko kakarta tana da, ta yi ciwon ko ta mutu ko kuma tana raye amma dai an cire mata mamanta, kai kuma kana da labarin cewa ai a family ɗinka kana da shi, ya za ka yi? Wani matakai za ka yi wurin kare kanka?
Ok, to rigakafi ya fi magani, kuma ba shi da wahala, ba shi da tsada. So mutane su cire wannan tsoron na zan je asibiti a gaya min cuta ko ba ni da ita. There is no way mutum ya ɓata ya yi shekaru yana karatu ya zo ya ɗauki cuta ya baka in baka da ita. Duk da sometimes akan samu wannan kuskuren, but very Very kaɗan ne gaskiya, ba shi da yawa.
rare.
Kuma in abu ya zo, in har su jami'an lafiyan sun san me suke sosai, ka zo da abu ka gaya musu, za su yi ƙoƙari su yi gwaje-gwaje su tabbatar ko ba za su tabbatar ba. So ana wannan ƙoƙarin. So mutane su dinga zuwa for early screening. Yawanci wayannan cututtukan nan, ciwon dajin nan, ana screening ɗinsu, especially wayannan guda uku: na mama, na bakin mahaifa da kuma na prostate. Wayannan su suka fiye damun mutanenmu. So duka ana screening ɗinsu. Idan mutum ya san mahaifiyarta ko kakarta ta yi ciwo ko ta yi surviving ko ya yi ajalinta ko mahaifinsa, to it's good ya dinga zuwa screening da wuri, especially mata. Yawanci screening ɗin mata an yi recommending cewa at the age of 30 zuwa 40. To amma idan mace babata ta yi ko kanwata ko yar uwata, so at early stage 25 ta je ta fara screening. Akwai abin da ake kira breast self examination. Idan mace ta gama period ko al'adarta, ta dinga examining mamanta ta ji shin akwai wani kullutu ko babu. Idan da akwai, ta yi maza maza ta je ta ga likita ta gaya mishi, shi kuma zai san wani gwaje-gwaje ya kamata a yi mata, a yi mata ultrasound scan, idan ta cancanci a mata mammography a yi mata, a yi identify me wannan abin a cire shi tun wuri. Iya kullutun kawai, ba sai an zo totally a ce a cire Wasu kuma for them fair za su rasa maman sai su tafi, daga baya kuma sai su dawo Ta riga ta bi jini ko ta bi huhu ko ta bi gadon baya.
maman gaba ɗaya.
Daga nan kuma babu abin da za a iya yi. Duk inda mutum ko India zai je ko Egypt ko Dubai, ba abin da za a iya yi. Ta riga ta ta riga ta bazu.
Ta bazu a jikin
So wannan shine screening yana da matukar amfani. Da kuma wannan, especially yanzu na ana yin HPV screening ko?
Na kansar bakin mahaifa.
Pap smear. So ana yin shi a identifying da wurwuri. So training din da muka yi wa primary healthcare workers da an nuna musu yadda za su yi su gani, su sauri su tura da wurwuri. Haka na prostate, yawanci an ce 50, amma yanzu an rage shi zuwa 40. Wanda ya kai 40 is good ya dinga zuwa for PSA ko da so ɗaya ne a shekara, prostate surface antigen. Yana da value 0 to 4. So idan yana hawa za a dinga gani. Wani zai zo miki da 60, wani zai zo da 80 da sauransu. Yawanci an fi samun shi a dattijai wanda suka yi 50, 60, 70. To amma yanzu saboda abubuwan suna caccanjawa, lifestyle, abinci, so da wuri ana yin screening. So mama ana yi, bakin mahaifa ana yi, prostate ana yi. So wannan shine. Then in mutum kuma ya je check up is good. Kin ga anan za a yi full blood count, anan za a ga duk parameters din. Wani zai iya zuwa da leukemia da wurwuri, anan za a iya detecting a full blood count a gani da sauransu. So wa'annan su ne major abubuwa da sauransu.
To mai sauraro zai ce ai kamar ma ka amsa mana ɗazu, amma dai idan aka je da wurin aka kuma yi bincike, ana iya warkewa, mutum ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa?
Ana yi sosai, tunda dama abun ya fara. Ai kamar titi ne ko, in ya fara fashewa ba a zo an gyara shi ba, haka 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 har za a zo a daina ma wucewa wurin. To haka shi ma yake ciwo, yana da abin da ake kira disease progression pattern, yadda ya fara a hankali a hankali a hankali. Kamar abu ne in baka dakile shi ba zai ci gaba, in ya kuma fi ƙarfin ka kenan, sai dai a dinga palliation da kamar yadda na faɗa kenan. So mutane, very key shine mutane su ɗauki responsibility rayuwarsu, su san abubuwan da za su dinga ci, su san abubuwan da za su dinga sha, su san abubuwan da za su dinga shafawa, su san inda za su je a duba lafiyarsu is very important.
To masu kallon mu da sauraro, kun dai ji yadda dakta ya bayyana irin matakan kariya da mutane waɗanda ba su da shi da kuma waɗanda suke da, kamar a danginka ko kakanninka ko iyayenka suna da wannan cuta, da matakan da za ka ɗauka wurin kare kanka daga kamuwa daga wannan cuta. Ina fatan za mu yi amfani da shawarwarin da ya bayar wurin ganin mun gudu tare mun kuma tsira tare. A madadin waɗanda suka taimaka muka kawo muku wannan shirin, ni Zubaida Abubakar Ahmad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a mako na gaba.